Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. In wannan sako za ku ji Majalisar Dokokin Kano ta ce ya zama dole Gwamna Abba da duk wani zaɓaɓɓen shugaba na jihar ya bar jam'iyyar NNPP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Majalisar Dokokin Kano a ranar Alhamis ta tabbatar da cewa raɗe-raɗe da yake yawo cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin ficewa daga NNPP zuwa APC mai mulki. Majalisar ta kuma bayyana dalilin da ya sa ya zama dole Abba ya ɗauki wannan mataki a daidai wannan lokaci da ake shirin tunkarar zaɓen 2027. A wani rahoto da Premium Times ta kawo, majalisar ta ce sauya shekar gwamnan ya zama dole saboda rikicin shari'a da sauran rigingimun cikin gida da suka dabaibaye jam'iyyar NNPP. Shugaban masu rinjaye a majalisa kuma wakilin mazaɓar Dala, Honorable Lawal Hussaini, ya shaidawa 'yan jarida a ranar Laraba cewa yana da haɗari a siyasance ga gwamna da sauran zababbu su ci gaba da zama a cikin jam'iyyar NNPP. A cewarsa, jam'iyyar NNPP na fama da rikicin shugabanci mai tsanani wadda zai iya jefa kujeru da suka samu a zaɓen cikin hatsari yayin da ake tunkarar zaɓuka na gaba. Lawal Hussaini ya ce akwai hukuncin kotu da ya amince da wani ɓangare na NNPP, don haka ba za mu zauna a jam'iyyar ba. Za mu iya fuskantar irin kalubalen shari'a da ya faru a jihar Zamfara. Akwai hukuncin kotu da ya amince da wani ɓangare na jam'iyyar NNPP, don haka ba za mu zauna a jam'iyyar ba. Mu iya fuskantar irin kalubalantar shari'a da ya faru a jihar Zamfara ba. Wannan ne yasa ake kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso da su sauya sheka zuwa APC ko wata jam'iyya mai kwanciyar hankali. Ya kara da cewa majalisar dokokin jihar na ci gaba da tattaunawa da lallashin gwamna da Kwankwaso domin su cimma matsaya kan yadda za a fita daga NNPP cikin hikima. Honorable Hussaini ya nuna damuwa cewa idan ba a magance rikice-rikicen shugabanci da shari'o'i da ke raba NNPP ba, kotu na iya yanke hukuncin cewa 'yan takarar jam'iyyar ba su da inganci, in ji rahoton TVC News. A cewarsa, hakan na nufin ko da Gwamna Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan takara suka lashe zaɓen ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, kotu na iya tuɓe su daga makamin, kamar yadda ya faru a APC a Zamfara bayan zaɓen 2019. A zaɓen 2019, APC ta lashe kusan dukkan makamai a Zamfara, ciki har da gwamna, 'yan majalisa, amma saboda gazawar gudanar da sahihan zaɓen fidda gwani, kotun koli ta yanke hukuncin cewa jam'iyyar bata da 'yan takara a idon doka. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.